Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Talata 21 ga watan Nuwamba na shekarar 2023 da muke a ciki. Miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 8 ga watan Jumada Ula na shekarar 1445 hijiran ma'aiki annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Ga labaran duniya, sai dai kafin sannan ga muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya ta fara karɓo dalar Amurka miliyan 300 daga cikin bashin dalar Amurka miliyan 800 daga Bankin Duniya. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya caccaki hukuncin da alƙalan kotun na ɗaukar ƙara suka yanke a baya-bayan nan. Har ila kuma majalisar dattawa ta ce za ta tursasa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta riƙa shigar da sakamakon zaɓe a kafar intanet. Idan muka tsallaka labaran na wajen Najeriya kuma, ƙasar Afirka ta Kudu ta roƙi ICC ta bayar da sammacin kamo Benjamin Netanyahu na Isra'ila. Can kuwa ɓangaren wasanni, hukumomi sun ce za a yi gwanjon rungunar Messi guda shida wanda ya buga kofin duniya da su. To masu kallon mu, mai wanka kenan, sai mu gyara zama don jin labaran bi da bi. Sunana Shaib Abdullahi. Shugaban majalisar dokokin jihar Filato Moses Thomas Sule ya yi murabus daga mukaminsa. Haka zalika kuma mataimakinsa Mago Tom Fom shi ma ya aje mukamin nasa. Bayan haka ne aka zaɓi ɗan majalisa mai wakiltar Fanshin na Arewa Gabriel Dawang a matsayin sabon shugaban majalisar. Har ila kuma Honorable Timothy Tontong mai wakiltar mazaɓar Yom kuma yanzu shine sabon mataimakin shugaban majalisar. Yanzu babu wani muhimman dalili da suke tabbatar da makasudin yin murabus ɗin shugabannin. To amma dai wasu rahotanni na danganta hakan da nasaba da ƙwace kujerar gwamnan jihar Caleb Mutfwang da wasu 'yan majalisar dokokin jam'iyyar PDP da kotu ta yi a jihar. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya caccaki hukuncin da alƙalan ƙasar nan suka yanke kan shari'un zaɓen ƙasar nan. Yana mai cewa bai kamata alƙalai uku zuwa biyar su soke hukuncin da miliyoyin masu kaɗa ƙuri'a suka yanke a lokaci guda ba. Obasanjo ya bayyana ikon da wasu alƙalai ƙalilan ke da shi a matsayin al'amari da ba za su amince da shi ba, lokacin da yake tsokaci a wani taron sake fasalin dimokuraɗiyya domin amfanar ƙasashen Afirka da ya gudana a Abeokuta can a jihar Ogun kuma jihar sa. Ya ce tsarin mulkin dimokuraɗiyya na ƙasashen yamma ba zai taɓa yin daidai da ƙasashen Afirka ba, kasancewar baya la'akari da ra'ayin mafiyan al'umma sai dai ya zaɓi ɗaiɗaiku. Masana tattalin arziki sun gargaɗi gwamnatin tarayya da ta yi taka-tsantsan wajen kaucewa faɗa shirin tallafawa magidanta masu ƙaramin ƙarfi na tsarin naira 25,000 domin rage raɗaɗin tallafin man fetur a hannun wasu mutane daban wanda lamarin bai shafe su ba ma, wanda gwamnatin take ƙoƙarin yi. Kiran dai ya biyo bayan fara karɓo dalar Amurka miliyan 300 daga cikin dalar Amurka miliyan 800 da Najeriya ta nema daga hannun Bankin Duniya ne domin gudanar da shiri na musamman. Wasu na ganin akwai alamun wannan tsarin zai iya faɗawa inda bai kamata ba na irin matsalar da gwamnatin baya ta faɗa a ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ƙungiyoyin Fulani ma sun yi ƙorafin cewa an ware su a irin waɗannan shirye-shiryen na gwamnati. Kafin yanzu gwamnatin tarayya ta ce za ta bayar da naira 25,000 ga kowane magidanci mai ƙaramin ƙarfi, wanda aƙalla mutane miliyan 15 za su amfana a faɗin ƙasar na ƙoƙarin da take na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Kwamitin Majalisar Dattawa mai kula da lamarin zaɓe ya ce zai tursasa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta riƙa shigar da sakamakon zaɓe ta intanet kai tsaye. Shugaban kwamitin Honorable Sanata Sharafuddin Ali ya shaidawa gidan talabijin na Channels yau Talata cewar dokar da ake bi a yanzu ba ta tilastawa INEC shigar da sakamakon zaɓe a kan intanet ba, amma kwamitin na ƙoƙarin gyara domin tabbatar da farin cikin al'umma. Baya ga sauran sauye-sauyen da ake yi na gudanar da zaɓe, Honorable Ali ya ce kwamitin ya bayar da shawarar warware dukkan wasu rikita-rikitar tsayar da 'yan takara kafin zaɓe tare da kuma inganta fasahar da ake amfani da ita a lokacin zaɓe, sai kuma magance matsalolin da aka samu a baya amfani da fasahar zaɓuka da ake buƙata wanda kuma jam'iyyun adawa suka yi ta suka a kai. Wani mutum mai yara huɗu, Lukman Solode, yau Talata ya gurfana a gaban kotun shari'a da ke zamanta a Magajin Gari a Kaduna bisa laifin lakaɗa matarsa Kemi Solade da 'ya'yansu huɗu duka. Solade ya ce yana yin wa matar da 'ya'yan nasa duka ne domin ya gyara musu hali a lokacin da suke yin laifi. Ya ce yana son iyalin nasa kuma yana son su da fatan alkhairi. Tun da fari dai mai shigar da ƙara ta bakin lauyanta B.A. Tanko ta ce tana so a raba auren ne saboda cin zarafi da ake mata, amma daga baya kuma ta ce ta sauya ra'ayi a musu sulhu da mijin nata.
Ta roƙi kotu da ta ja kunnen mijin nata kan cin zarafi nata da yake da ita da 'ya'yanta har ma da duka. Isiyaku Abdurrahman, alƙalin kotun, ya ce kotun za ta ci gaba da sanya ido kan halayen wanda ake ƙara, sa'annan kuma ya buƙaci matar da ta kula idan mijin nata ya ci gaba da dukanta ta kuma dawowa kotu. Yanzu haka dai kotu ta musu sulhu su ma kama hanyar gida. Idan muka tsallaka labaran wajen Najeriya kuma, wasu jerin hare-haren da aka kai a Abyei, yankin da ake takaddama a kai tsakanin Sudan da Sudan ta Kudu, ya sanadiyar mutuwar mutane 32 da suka haɗa da mata da ƙananan yara da wani jami'in wanzar da zaman lafiya, kamar da hukumomin yankin suka tabbatar. Mahukunta Abyei mai arzikin man fetur tsakanin ƙasashen biyu sun yi Allah wadai da hare-haren da aka kai a ranar Lahadin da ta gabata a wasu ƙananan hukumomi guda biyu da wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai da sojoji saye da kayayyakin sojin Sudan ta Kudu suka kai. Bolis Coach Agwa Atin, ministan yaɗa labarai na Abyei kuma kakakin yankin Sudan ta Kudu, ya ce yayin waɗannan hare-haren an kashe mutane akalla guda 32 da suka haɗa da yara da mata da suka ƙone ƙurmus a cikin bukkokinsu, sannan sama da mutane 20 kuma suka raunata. Sanarwar ta ƙara da cewa an kashe wani sojin UNISFA, rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya na Abyei, tare da kuma raunata wani. Sudan ta Kudu ta buƙaci a gudanar da bincike cikin gaggawa kan waɗanda mutanen da suka kawo wannan ƙazamin haran da ya jawo mutuwar fararen hula da basu ji ba kuma basu gani ba. Isra'ila ta kira jakadanta na Afirka ta Kudu Eli Bolotowsky zuwa gida a ranar Litinin bayan wasu jerin kalamai da matakan kyama da gwamnati ta ɗauka a Pretoria kan mamayar da sojin Isra'ila suke yi a Gaza. Hakanan na zuwa ne bayan da wani ministan gwamnatin Afirka ta Kudu ya kira da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC da ta bayar da sammacin kamo Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu nan da tsakiyar watan Disamba saboda aikata laifukan yaƙi a yankin zirin Gaza. Tuni dai Afirka ta Kudu ta kira jakadanta na jami'ar diplomasiya daga Isra'ila. A yayin ganawa da manema labarai a ranar Litinin da ta gabata, ministan fadar shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Khumbudzo Ntshavheni ya ce ƙasar na fatan ganin kotun ICC ta bayar da sammacin kamo Netanyahu, kuma rashin yin hakan na nuni da gazawar harkokin duniya a idon duniya baki ɗaya. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Hukumomi sun ce za a yi gwanjon rigunan wasa shida daga cikin rigunan da Lionel Messi ya saka a lokacin wasannin Argentina a gasar kofin duniya na shekarar 2022 da ta gabata wanda ya gudana a Qatar. Lionel Messi mai kimanin shekaru 36 ya ɗaga kofin ne bayan da suka doke Faransa a wasan ƙarshe na gasar. Rigar ɗan wasan na wasan ƙarshe na ƙunshe cikin jerin rigunan da aka sa ran za su samu sama da fam miliyan 8 a gwanjon da Sotheby's ta shirya a birnin New York. Rigar ƙwallon ƙafa wanda ta fi daraja a idon duniya ita ce wanda ɗan wasa Diego Maradona ya sanya a gasar kofin duniya da aka buga a shekarar 1986, wacce aka siya a kan fam miliyan 8.1 a shekarar 2022 da ta gabata. Brandon Wachter, shugaban masu tara kayayyaki na zamani na Sotheby's, ya ce za a sayar da riguna shida na Messi kuma ya zama babban abin alfahari a tarihin gwanjon kaya a duniya. To masu kallon abin da ya samu kenan, sai dai kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. Tun da farko a cikin labaran da na karanta kun ji cewa gwamnatin tarayya ta fara karɓo dalar Amurka miliyan 300 daga cikin bashin dalar Amurka miliyan 800 da ta roƙa daga Bankin Duniya. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya caccaki hukuncin da alƙalan kotu suka yanke a baya-bayan nan. Majalisar Dattawa ta ce za ta tursasa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta riƙa shigar da sakamakon zaɓe ta intanet kai tsaye. Da muka laluba labaran wajen Najeriya kun ji cewa ƙasar Afirka ta Kudu ta roƙi ICC ta bayar da sammacin kamo Benjamin Netanyahu na Isra'ila. Can kuwa ɓangaren wasanni tuni kun ji cewa hukumomi sun ce za a yi gwanjon rigunan Messi guda shida wanda ya buga kofin duniya da su. Za dai ku iya bibiye mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku samu in kuna salula. Idan kuma kuna so za ku aiko mana da ra'ayinku a shafinmu na WhatsApp a kan lambobin da suke kan akwatin talabijin ɗinku a halin yanzu. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Umar Muhammad ne ya sada da ku. Sha'abu Abdullahi suna na ke cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV.